Jama'a. Da farko dai sunana Isa M Sharif. Ina so na yi wa mutane wani bayani akan abin da yake faruwa, musamman abin da yake faruwa a arewa. So na ga mutane ba sa fitowa su ce za su yi magana akan abin da yake faruwa sai sun ga 'yan kudu sun yi. Kun gane? To na ga wai don wannan mawaƙin a kuɗin nan ya yi ya rasu, ya mutu, kawai mutane sun tashi suna ta wani wannan ɗinsa, suna ta faman zanga-zanga a kansa. Kai ɗan arewa, me ya haɗin ka da shi? Eh? Ba ruwanka. Akwai 'yan uwanka wanda aka kashe da yawa. An kashe 'yan uwanka, ana kidnapping ɗin 'yan uwanka, ana komai da 'yan uwanka, amma ba ka magana. Su 'yan kudu, ko da za a kashe arewa gaba ɗaya, ba wanda ya fito ya magana. Amma mu kuma 'yan arewa, mu ne masu azarbaɓi. Musamman mu muke jin komai nasu, mu muna son su amma su ba sa son mu. Ka gane? Ba sa jin waƙan mu, ba sa ganin fina-finan mu. Mu kuma komai nasu sai su, komai mu muna supporters ɗin su shauransu. So da Allah annabi da Allah mutane, ya kamata mu arewa mu tashi mu ma da kanmu muna kishin junanmu. Wannan shine saƙona gare ku daga ni Isa M Sharif. Na gode.